Wane shawara kake ganin zaka ba gwamnati yanda harkan bal na matasa, musamman matasa? Yanzu ka duba duk matasa ne ku. Maimakon a ce kuna zuwa kuna harkan wani abubuwa daban, gashi kun zo kun haɗa kanku kuna harkan wasa da zai iya taimaka ma ƙasa. Wani irin shawara kake da shi ga gwamnati?
Shawarar da nake da shi a gwamnatin Kano, a gwamnatin mu ta jajirce wajen kai ɗalibai karatu ƙasashen waje. To akwai wanda su kuma ba su da ra'ayin da ya wuce, ko suna da damar yin karatun ma ra'ayin bal ɗin ya danne.
Ya danne, eh.
Shi ne nake ganin shawarar da zan bayar, in zai yiwu su ma players a ɗan dinga duba ko da a mazaɓu ne ko a local government, local government, a ɗauki irin hazikakku kamar guda biyar Yawwa, ake ganin yawwa, aka ga suna
wanda suke da basiran buga tamole, irin masu basiran buga tamole ko?
Wanda aka ga suna da basira kuma mai bi za su iya samu, sai a ɗan kai su trials. Akwai trials da ake Yawwa, wanda yake da rabo a cikin mutum biyar ko 10 an kai, in aka
Gaskiya ne. A gwada su. Aka samu mutum biyu ko uku ko huɗu.
Ai sai ka ga abin ana samun ci gaba.
Gaskiya ne.
Ni wannan ita ce shawara ta da nake gani.
To, na san a akwatin talabijin yanzu matasa wanda muka girma da sa'anninmu da wanda suka girme mu suna nan suna kallon wannan shirin.
Gaskiya ne.
Akwai kuma wanda suke da ra'ayin bal ɗin nan, wasu athletes suke kawai a unguwa, kuma watakila sun ma fi ka iya bal ɗin. To amma ba san ya za su yi ba, kuma ba sa ɗaukan bal ɗin da muhimmanci. Wane kira za ka yi da su maimakon matasa su dinga harkan shiga harkan shaye-shaye, ka gane, harkan daba, harkan bangan siyasa nan da ake ga mutum ya je yana ta abubuwa wanda ba su kamata ba? Kai ka sani.
Na sani sosai.
To wane shawara aka ba su maimakon su yi wannan abun, su koma makaranta, ko kuma a'a, su zo su saka gajeren wando, su saka takalmi irin naka, su fito filin daga a bal da su? Wane shawara za ka ba su?
Babbar shawarar da zan ba Babbar shawarar da zan ba su shine su koma makaranta.
Kalle suka gaya musu. Ok. Bayan makaranta kuma
Saboda ko mu ma da muke yin bal ɗin ai muna karatu. Ba za ka ce ka tsaya a abu ɗaya ba. Amma ita bal ɗin nan da ake gani, Allah ya sa kana da nasibi a ciki, kana da nasara, ai ba ƙaramin sana'a ba ce.
Gaskiya ne.
Saboda mutumin da zai daɗe yana neman kuɗi ko yana kasuwanci, lokaci ɗaya sai ka ga ɗan bal in ya samu ɗaukaka ya zo ya ninka shi ninkin ba ninki. Ba haɗi ma.
Sai ga Gaskiya ne.
Ba zancen haɗi.
Gaskiya ne. So
Suna nan da dama waɗanda suka zo suka ci gaba, wanda ba za ka haɗa su da mutane da wasu irin ko 'yan siyasa ko wasu wannan ba. Saboda ita ba ƙaramar sana'a ba ce. Ko sign on fee ka je kai a Turai, kaɗan ya
To yanzu dai yanzu yanzu kana gaya musu cewa a bar zaman banza, a rungumi harkan, tunda ba bal ba ne kaɗai.
Gaskiya ne.
Akwai su handball, akwai abubuwa da yawa da guje-guje da sauransu.
Akwai games da yawa.
Ina jin ka. To, gani.
Assalamu alaikum. Farko dai suna na Sani Abdullahi, wanda aka fi sani da Sani Fulana. Yawa, ni mutumin nan Na'ibawa ne, ɓangaren Yarakuwa. A taƙaice dai abin da zan faɗa akan wannan yaro Bashar Ziba, a gaskiya dai yaro ne mai hankali, mai ɗabi'u masu kyau. Kuma yaro ne wanda yake da talent na ƙwallo, ko ba ka ba, at least dai yanzu aƙalla dai shi wannan yaro ya kai kusan shekara 15 da na san shi na harkar ƙwallon nan.
Kuma yana ba wa anguwanmu, ko in ce mutanen Kano gabaki ɗaya, gudunmawa a harkan ƙwallon nan. A taƙaice dai, saboda wannan kusan a irin wannan kofunan da aka yi haka da su ake yi a wurare kala-kala da sauransu, akalla shi Muhammad Ziba ya ɗauki kofuna da dama, ko ba haka ba? Muna alfahari da shi yadda ya kamata. To amma a shawarar da zan bayar, ko ba haka ba, musamman ga masu kuɗinmu na arewa, ko ba haka ba, wai 'yan kuɗin nan da ake ganin suke bal, ake ganin su a screen suna yin nisa, suna ci gaba da sauransu, ba wai sun fi iya bal, ba sun fi iya bal ɗin nan ba ne, ko ba haka ba? Suna samun tallafi ne ta ɓangaren manyan su, masu kuɗin su, 'yan siyasan su da sauransu. Amma mu matsalan da muke samu, mu masu kuɗin mu da 'yan siyasan mu sun fi raja'a akan harkokin siyasan su ko business su, ba sa kula da 'yan ƙwallon mu, ko ba haka ba? To shi yasa za ga wani lokacin sometimes za ga 'yan ƙwallon mu suke kara zube, ko ba haka ba? Shi yasa duk wani harka za ga ba a yi da su. To wai ba wai ba su iya ba ne, sun iya abin ne yadda ya kamata, tallafi ne da ba sa samu. Amma inda za a ce za a haɗa gwiwa da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da sauransu, irin wayannan mutane kamar irin su Ziba, yaro ne ƙarami, ko ba haka ba, wanda akalla yanzu zai ɗauki kamar nan gaba kusan shekara 15 zuwa 20 da ragon quality ɗinsa, ko ba haka ba? Irin wannan, in Allah, cikin izinin Allah, in za a samu a riƙa taimaka musu, ana tallafa musu, cikin izinin Allah za a samu ci gaba da ya kamata.
Ina jin ka. To, gani.
Ziba, wani irin shawara zaka ba matasa masu kallon mu? Dan na san yanzu akwai wanda suka girme mu, akwai ƙannen mu, akwai kuma sa'annin mu da suke kallon wannan program ɗin. Kuma wannan shirin an yi shi ne don su.
To.
Saboda haka wani shawara zaka ba su maimakon harkan daba?
To ni shawarar da zan ba matasa akan, zan kira su akan da su daina harkar shaye-shaye, su daina wannan harkar daba ko ta bangar siyasa, su dawo da hankalinsu, su zo wasu su kama sana'a ko su fara zuwa makaranta ko kuma su zo su yi joining wannan harka.
Shaye-shaye da sauransu.
Ba harkar ƙwallon ƙafa ba, akwai harkoki na sport kala-kala wanda kuma ana samun ci gaba a cikinsu.
Gaskiya ne.
Ni ina ganin wannan shawara in mutum ya ɗauka, musamman ita harkar ƙwallon ƙafa, in ya ɗauka zai taimaki ƙasarsa kuma zai taimaki al'ummar
ƙasa ma gaba ɗaya,
da familinsa da kowa ma baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ni ina ga shawarar da zan ba su kenan.
Ni ma ka ban shawara. Kawai gajeren wando ni ma zan samu, in samu jersey in ɗaura lamba 11, dan ba zan sa 10 irin taka ba.
Ai ka ce shi, ai ba za ka iya sa 10n nan ba.
A ta, na fi ƙarfinta.
Ni na san 10n nan tafi ƙarfinka.
A na dai fi ƙarfinta.
Wallahi tafi ƙarfinka.
To, masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance da Ziba, matashin ɗan ƙwallon ƙafa a garin Kano, wanda Allah ya bashi basira irin na ƙwallo, kamar yadda ni ma ya bani basira irin na surutu. Haka ne?
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Duk da cewa ni ma zan sa lamba 11.
A wanda dai ka tsaya a nan.
Allah?
Allah kuwa.
Surutun ya fi karɓa na?
Eh mana.
To shikenan, kun ji masu kallon mu, ya hana ni shigowa in ƙwace lambar.
Wannan ka bar mana wannan harka.
Sai yanzu in ƙwace lambar kama.
Ina, in kuma za ka yi ka zo.
To shikenan.
Muna maraba.
To masu kallon mu, yanzu mun zo ƙarshen wannan shiri. Na san cewa ni kaina ban gaji da hira da Ziba ba. Ziba, wataƙila in ƙara dawowa.
To shikenan.
Dan ni kaina ban gaji ba, kaga masu kallon ma ba su gaji ba kenan.
Ko da yaushe ka dawo muna maraba da kai, kuma muna da abin da za mu faɗa akan
To amma ina dawo da jersey zan dawo mai lamba 10. In rubuta a kori Ziba a baya.
Ba zan saurare ka ba kuwa. Ko da yake su 'yan fili da supporters da management da coaches su za su yi judging.
Eh mana, tun idan na fi ka iya yanka shi kenan.
In ka shiga yau wanda ya fi bugawa shi za a gani ai.
Gaskiya ne.
Kuma shi za a sa a ciki.
To masu kallon mu, sai Allah ya ƙara haɗa mu da wani jarumin sati mai zuwa insha Allah. Mu zama lafiya.